Sunana Ismail Lukman.
Ismail Lukman, daga ina?
Garin Fandisho.
Garin Fandisho?
Eh.
Da ke ina?
Da ke ƙauyen Maraban Jos.
Kai mazaunin Maraban Jos ne ko ka zo ka zauna ne ko kuma zuwa kai?
Eh, na zo na zauna ne.
Ka zo ka zauna ne. Shekaran ka nawa a Maraban Jos?
Eh, ban shekara ba ma a Maraban Jos.
Baka shekara ba. To ka koma ka je ka zauna. Yallaɓai, sunan?
Sunana Aƙilu Ibrahim.
Amma ina zuwa kan ka je ka zauna. Bayanin da ka zo da shi ya jibanci wani ɓangare ne akan wannan maganar da muke?
Bayanin da ake magana na Isa ya jibance shi.
Ka zo a madadin shi ne ko kuma an wakilce ka ne ka zo?
To, na zo dai in gabatar da abin da ya faru da ni da kuma nasabar da yake da shi a cikin tafiyar. Abin da ya faru. Shi Isa.
Wani abu ya faru wanda yake tsakanin kai da shi?
Eh, wani abu ya faru da ni wanda shi kuma ya bada gudunmuwan shi.
Shi Isa Baban Shege.
Eh.
To, sunanka?
Sunana Aƙilu Ibrahim.
Aƙilu.
Ibrahim.
Za ka ɗan ɗaga murya.
Sunana Aƙilu Ibrahim.
Daga ina?
Daga Unguwar Tsalha, garin Maraban Jos.
Mazaunin gurin ne ko kuma zuwa kai?
Eh, zuwa ne.
Shekaran ka nawa can?
Na kai shekara 16.
Shekara 16. Baba, sunanka?
Sunana Rabiu Aliyu.
Rabiu Aliyu. Daga ina, baba?
Ni daga Tami ne.
Tami. Da ke ina?
Local Government, Sabon Birnin District, wanda muke ta can bayan Maraban Jos.
Amma dai yana tattare da duka guraren, suna tattare guri ɗaya ne da Maraban Jos?
Saboda su ɓarayin nan kusan hanyar fitansu kenan ma ta can Tami da Rahama.
Shekaran ka nawa gurin, baba?
Shekara na 55.
Baba, ka daɗe. Allah ƙara lafiya. Yallaɓai, muna sauraron ka.
To, wata rana da daddare, misalin ƙarfe 1 haka da wani abu, barayi sun buge gidana sun shiga, sun ɗauke ni, ni da matana da matan ɗan ɗan yayana, sun tafi da mu daji. Wannan da ya sauka nan mai magana an ɗauki wanda ake magana an
Ku ba shi da Allah ku ɗan
an kashe shi. Wanda ake magana an kashe a daji. Tare aka ɗaure mu da shi, ga sarƙa ɗaya aka ɗaure mu da shi.
Wanda aka ce ya je fitsari ɗin?
Ehe. Sarƙa ɗaya muka zauna da shi a daji. Kuma na kwana 31 a hannunsu. Bayan na dawo, ban yi zargin wani ko a nan anguwa ba wanda ya yi min wannan abin. Na tafi Delta, ina zaune a can, sai aka kira ni, aka ban labarin Isa ya kama wasu yara a nan anguwanmu. Kwana 2 na dawo daga Delta, na koma Kano da zama, ina kasuwanci a can. Sai aka sake kira na, aka gaya min ai an kalli bidiyon yaran da Isa ya kama, suna faɗin su suka ɗauke ni. Sannan su suka ɗauke ni, su suka ɗauki mutumin da ya tashi anan yana maganan matan shi da aka ɗauka mai jego, da wasu mutane da yawa waɗanda suka kama lissafi. Yaron yana faɗin su ne suka zo suka ɗauke mu. Kuma a ‘yan uwan shi da jama'a sun ce Isa ne ya kama shi, amma ni ban yi zargin wani ya yi min wannan abin ba. So zan iya cewa da aka zo aka bani labarin bidiyo, gashi nan an gan shi yana yawo, na ce wani ya tura min shi. Wani abokina yana Damaturu, sai ya tura mini, na kalla, gashi yaron yana bayani, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza. Amma kullum yan uwan shi suna nan suna maganan su. Ina da bidiyon yanzu, wannan yana da shi.
Ci gaba, za a ansan mana.
Yawa, wanda ya bayani cewar da ni da mutumin da ya tashi a nan da shi mutumin da ake magana an kashe, muna ɗaure a wuri ɗaya, kuma su ne suka sa aka ɗauke mu. Mutane da yawa wanda ya lissafi daga wannan anguwa na farko, foundation na farko, zuwa foundation namu, zuwa shi wancan jama'ar da wannan mutumin yake zaune, Unguwan Mai Awo. Yana maganan shi yasa aka ɗauke su, kuma duka 'yan uwansu suna maganan Isa ne ya kama yaran. To in sharri ma aka yi musu, to mu dai ba mu sani ba, Allah shine masani, amma mu mun kalli bidiyo sun ambata da bakin su, su suka ɗauke mu. An matsa muku ne kuke, an matsa maka ne kake faɗin haka? Ya ce a'a, shi ba an matsa mishi ba ne, ya yi niyyar faɗin gaskiya ne kawai ya faɗa.
Ya faɗi wanda ya kama su?
A bai faɗi wanda ya kama su ba, amma 'yan uwansu sun ce Isa ne.
Kai, yan uwan wane ne suka ce Isa ne ya kama su?
'Yan uwan yaran da aka kama.
A cikin bidiyon sun faɗa haka?
Eh, sun faɗa haka.
A cikin bidiyon?
Eh, sun faɗi. A'a, 'yan uwansu ne suke cewa Isa ya kama su, domin sun gan shi sanda ya kama su suke cewa. Amma shi yaron shi yake lissafin shi ya kama ni da matana da Eh.
Maganar lissafi. A cikin bidiyon sun yi maganar cewa Isa Baban Shegiya ne ya kama su har aka kawo ga bidiyon?
A.
To akwai abin da ya haɗa labarin nan da ka ba mu da Isa Baban Shegiya?
Akwai.
Menene?
Yawwa, zargin da ake yi ya kakkama mutane da yawa haka, sannan waɗansu so ana ganin sharri ne, ƙarya ne, ba sa abin nan, an kama su ne aka halakar da su. Sai kuma gashi an kama wani yana maganan lissafin mu ya ɗauke mu, amma mu mun bar ma Allah, ba mu yi magana akan ko wane ne muka yi zargi ba, ko kuma da abin ya faru ai muna bibiya he mun ɗau mataki akan mutum ba. Amma yan uwan shi suna maganan Isa ne ya kama su, sannan kuma he ga yaro ya fita yana cewa lallai hakika gaskiya ne su suke aikata wannan abu.
Gane da tambayar da nake maka baka ban amsa ba har yanzu.
Na'am.
A cikin bidiyon nan da ka kalla wanda kake da shi, wa'inda aka kama suna faɗin sunayenku da inda suka ɗauke ku.
Eh. Eh.
Sun ce Isa Baban Shegiya ne ya kama su?
A su ba su faɗa ba.
Wa ya ce?
Yan uwansu wa'inda aka kama.
Suwa?
Yan uwan wa'inda aka kama masu 'ya'ya wanda aka kama yaransu.
Sun zo sun same ka suka gaya maka?
Ba su same ni sun gaya min ba, amma wannan maganan yana ga sun kai ta kusan har gurin kwamishina ma akan Isa ya kama masu yara. Ban san yadda dai suka kare maganan su ba a can, har maganan bata wani tasiri ba.
Yallaɓai, sunanka ka ce?
Sunana Akili Ibrahim.
Eh?
Akili Ibrahim.
Aƙilu Ibrahim. Mu je, muna jin ka.
So alhamdulillah, na zo daga NDC, na tashi na koma a garin unguwar Tsalha da zama wurin shekara na 16. So gaskiya ban san Isa ba a lokacin sosai da yawa. Sai da abin da ya faru da ni. Akwai ran da na dawo gida wurin 3 ga watan 20, 3 ga watan 2, 2003, ranar Juma'a na dawo. Kidnappers nan suka zo wurin ƙarfe 11.
Ba a jin ka.
Kidnappers suka zo, haka murya na yake. Kidnappers suka zo wurin ƙarfe 11. Suka zo suka haike mana, muna zaune a waje, suka yi harbe-harbe, muka watse, suka shiga suka fasa, suka shiga suka samu ƙanina suka kashe shi, suka daddatsa kafafun.
Allah ya ji kanshi.
Muka fita da shi muka kai shi asibiti. Wanda mutum da ya fara kawo mana ɗauki da yaran shi shine Isa. Wanda aka bi sahun makwabcina da aka kwashi 'ya'yan shi da matar shi da yaran shi biyu. Aka bi sahunsu, muka bi har sai da muka fita gari. Ya yi waya, akwai wani ƙauye ana ce mashi, me sunan garin nan, Kabo ne ko ina ne? Yawwa, suka tara dai ba a samu dacewa ba. Sai kuma akwai makwabtana, bayan an yi wannan kenan da aka zo aka ebi yaransu da namiji Hamza da yaye shi da ƙanwar shi. Still muka sake kiran Isa Gwari. To a wannan lokacin na san shi, na san sunan dai, ba wai nuna mu'amala ba misali. So gudunmuwan da yake mun nake gaya ma. Muka kira shi da sauri, ya kira mutane da suke waje.
Wa kuka kira?
Su shi yaran shi wanda suke irin aiki tare da shi.
Yaran wa?
Isa Gwari.
Eh.
Suka tara, wanda aka samu nasarar ƙwace su dukansu, wanda har musayar wuta da aka yi da ba ta kashi aka harbi wani a ciki. So makwabta na ne su sanadiyar haka ni ne na kira shi, kuma aka samu dacewa, aka samu aka kuɓutar da su. So kuma ina so in ɗan irin benefit da na samu daga gare shi kenan.
Me benefit?
Abin nan da na samu daga gare shi, gudunmuwa. Sai mutane da yawa ya kamata su san shi. Daga baya da na zo nake bincika waye da shi, waye da sauransu. Shi mutane ya kamata su san waye Isa Gwari, yadda ya tsunduma cikin wannan hidiman. Ya kamata a san me ya kai shi. Shi kanshi mutum ne wanda yake sana'a yake, yadda na bibiya fa kenan, yana sana'a ko kuma abin da na sani. Na sani.
Eh, zan barka kai bayani, amma in ka tabbatar da maganar da kake
Na tabbatar, wannan garanti na tabbatar ma.
Ka tabbatar?
Eh.
Maganar da kake so ka gaya mana yanzu tabbaci ce, ba gaya maka akai ko labari?
Ba gaya ma aka ba wallahi.
Yi bayani.
Isa Gwari mutum ne wanda yake dan kasuwa, yana kasuwancin gwari, tumatir da su tarugu da waye da sauransu. So akwai wani gidan gona da aka bashi amana kan an gina gidan gona, za a kawo shanu a zuba a gidan, a turka su, a saida, a bashi percentage ɗin shi. Ya zo ya kuma riƙe wannan amana, ana kiwata wa'annan shanun. Sanadiyar kwashe wa'annan shanun, barayi lokacin sata shanu aka fara. Wannan a kunne na, ina wajen gidana ana harbe-harbe lokacin da aka kwashe shanun. Ina gaya ma wannan cikin dare, ba wanda bai razana ba, saboda kusan shine abu na farko wanda ya fara zuwa unguwan Tsala sata shanu. Aka kwashe shanun nan tas. Mai dukiya wa zai nema? Isa Gwari. Mutumin nan Allah da ya kuɓutar da shi a haka, kaga zai tunanin kamar da haɗin bakin shi aka kwashe shanu. Haka Allah ya fitar da shi da gaske shi da komai, ya asarar business ɗin shi kenan. To wannan irin wannan shi ke kai mutum kaga har ya faɗa irin wannan taimakon al'umma, saboda ta same shi. Shi ne masabbabi da har abin shi ya gangara ƙauyuka da waye da sauransu. In ɓarawon cikin anguwa kake, babu Isa Gwari da kai, amma magana issue na kidnapping ko sata shanu, an sato za a tara. Ya zo bayan abin da ya faru a unguwarmu, ya ba mu shawarwari mai ƙarfi mu tashi mu dinga kare unguwarmu. Kuma duk abin da ya faru, mutanen karkara da kewaye wanda suke kiran shi su kira shi, mutanen nan an ga gulmin su, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, wallahi sai ya kira mu ya sanar da mu. Kuma mu ma mu sanar kira mutane wanda muka sanar da su, saboda mu muna da dan wajen wajen gari, dole mu muka dinga tashi da kanmu muna kare kanmu. Saboda a iya yankin area ta, mutanen da aka ɗauka akwai iyalin Shehu, akwai Sa'idu, akwai Malam Rabilu.
Duka shi da sa hannun shi aka ɗauko aka dawo da su?
A'a, ba na ga ai su wasu kaga an kuɓutar da su, wasu kuma sai da aka kai fansa, amma za ka ga akwai irin rawar da yake takawa.
Kamar?
Maybe irin ƙauyuka.
Yanzu A naka karan kanka,
Eh.
wace rawa ya taka?
Na farko akwai shawari da ya bamu, na biyu makwabtana.
Cewa?
Na makwabtana.
Shawarar cewa?
Shawari wanda mu tashi mu dinga kare kanmu, misali a unguwarmu, kuma zai kira mu ya sanar da mu mutanen nan sun fito, mu fita bayan gari.
Sai kuma me?
Yawwa, sai wannan makwabtan namu, saboda shi kamar sun tashi daga wurin su.
Ya ce? Kaɗan sakko mai magana a hankali.
Yawwa, aha.
Na farko ya ba ku shawari ku tashi ku haɗa.
Yawwa, mu haɗa kai.
Yawwa.
Yawwa, a anguwa.
Na biyu, maƙotanku me ya yi musu?
Makwabtanmu wanda aka saci Hamza da yaye shi da kanwar shi, ban san sunansu ba. To don sun tashi daga area mu ne yanzu, shi yasa ka nake ma wannan magana. Su shi muka kira, ya ba da gudunmawa, aka tara, aka samu aka kuɓutar da su daga ƙauyakun nan, wanda har an harbe, akwai Hamzan an harbe shi a ciki, ya kwanta asibiti da ya tashi.
Baba, barka dai.
Barka da aiki.
Baba, muna sauraron ka.
Wanda na faɗa maka, suna na Rabiu Aliyu,
Ku ɗan riƙe ma baba abin magana, na riƙe wannan, a cire wannan a matsar da shi. Tsaya, dakata baba. Ci gaba.
Na zo wannan gida naku mai albarka don in jinjina ma shi babanmu ordinary president akan jajircewa da yake akan ƙwato mutane haƙoƙinsu, kuma da goyon baya akan aiki da shi Isa Baban Shegiya yake ma al'umma, yake hana kan shi bacci. Don ni da nake magana da ku a nan, ina aikin acaɓa a lokacin nake acaɓa da mashin, sun yi kidnapping ɗina, sun ɗaɗɗaure ni kamar akuyan da za a yanka, ƙafafuna da hannayena, tun kamar ƙarfe 2 saura minti 10. Ina ƙoƙari in zo Rinji in sallah azahar, in je in ɗan kai mata na, don ina da wasu mata a Maraban Jos. A ɗan abin da za a yi tuwo miyan kuka irin namu na ƙauye. To mutanen da suka ɗaure ni suka ce ai mu muka kafa su Isa suke kama musu mutane, don a lokacin an kama musu wani mutum. Saboda haka in kira yayana, domin yayana shine dakacin wurin. In kira shi a waya, su ne suka mu baƙin jinin sarauta shi ya shafe ni.
Wa'inda suka kama ku.
Yawwa, wanda suka kama in kira yayana a waya, ya mu muka kafa banga muka sa su Isa suke kama mutanensu.
suke cewa
Na kira wayan yayana, yayana ya ce ya gaya masu cewa to ai shi bai ma san da banga ba. In an sako nasu shikenan, in kuma an kashe nasu za su kashe ni. Tabbas sun gaya min, kunni na ya ji. Tun ƙarfe 2 ne ina ɗaure har magrib a hannunsu. Na ce su kwance ni in yi sallah, suka ce ya zan yi in yi sallah? Na ce ku kwance ni mana ku gani. Suka kwance min hannuwana, ina ta kabarbari na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Allah ban nasara, suka kwance min hannuna, na yi taimama, na kawo sufofin sallah tun da ƙafafuna suna ɗaure. Na kawo sufofin azahar, gani can ne kabbara, gani can ina ruku'u, sujada, waye da sauransu. Suka ce to in yi la'asar za su sake ɗaure ni, za su mai man da igiya. Sake yin taimama, na kawo sufofin la'asar, shi ma na yi, suka mai man da igiya. To ba su mutanen nan suka sake ni ba sai wajen bayan magrib, tare da gudunmawa da su Isa suka bada, gudunmawan Allah da gudunmawan da su Isa suka bada.
Ba da gudunmawa.
Sun ba da gudunmawa wajen shi yana da ya kira waya, Isa ya kira yaran shi da suke aiki ta can wanda suka kama wancan yaro nasu. To da aka sako wancan shine suka zo suka sake ni. Suka sake ni. Kuma Isa duk lokacin da aka ce barayin nan hanyoyin fitansu daga Rahama ne, junction ɗin Rahama, zuwa wani lokaci su bi ta arewacin Tami, ta nan ne hanyoyinsu. Kuma Isa duk lokacin da aka buga mishi waya zai je jajirce da shi, za a yi faɗa a karɓo ko shanu a kuma karɓo mutane. To ni iyakan abin da na san ƙoƙarin da Isa ke badawa kenan akan al'umma, yana hana idon shi bacci. Yawwa.
Mun gode.
Allah ya taimaka muku, ya sa ku gama lafiya.
Za ku iya komawa.
Kuke ƙoƙari.
Ku za ku
Ina roƙon gwamnati in ma da muƙamin da za a ba Isa ta ɓangaren tsaro a taimaka a bashi.
Ku fara ba mu gamsassun hujjoji tukunna, idan duniya da kowa da hukuma suka gamsu, shikenan. Yallaɓai, sunanka?
Sunana Haruna Abdurrahman.
Haruna Abdurrahman, za ka ɗaga murya. Na'am?
Sunana Haruna Abdurrahman, inkiya ta Haruna Goji.
To, Haruna Abdurrahman.
Yes.
Kai mazaunin Maraba ne ko kuma zuwa kai?
Ni Maraba zuwa muka yi, amma na daɗe a cikin Maraba.
Shekaran ka nawa?
Ina ga yanzu ina da shekara 38, amma mun zo garin Maraba tun ban wuce ɗan shekara 5 ba.
To, muna sauraron ka.
So, zan yi bayani ne akan abin da na sani tsakani da Allah. Dangane da Isa da ake zargi akan wasu mutane da ake tunanin ya ɓata. Daidai gwargwado Isa, duk wanda ya san shi a garin Maraba ya sani jajirtacce ne, kuma yana ba da gudunmawa 100%. Don domin Allah, bacin Isa Baban Shegiya a garin Maraba, da yanzu gurare da yawa Maraba da kewayenta da yanzu sun zama kufai. Ba wai labarin zaman mutane ake ba. Don a tsallaken Sabon Maraba akwai wani layin Ɗan Hadeja, ƙasan shi akwai wani gidan gonan Bawa Coci, waje ne kwantaccen guri, ana yanka filaye a sauƙaƙe. Yawanci kanikawanmu na garin Maraba, yawanci duk unguwan nan suka koma suna siyan filaye suna gine-gine. Dan Hajiya, sai da aka yi matakin da Wallahi bandit ɗin nan sun takura ma mutanen nan yankin. Mutum ya gina gidan shi, ya tare da iyalin shi, haka zai tashi ya rufe gidan ya dawo cikin gari ya kama haya, saboda sharri kuma na infomomi. Akwai wasu daga ciki abokanina ne an ɗauke su. Wani ma sai da aka, bayan an sai da motan hawan shi, an ɗan haɗa kadarori, sai da aka haɗa ana bin masallatan Juma'a da kamsu salawat ana neman taimako akan kuɗin fansa. Duk sanyi, duk zafi, duk lokacin da aka ce maka barayin nan sun fito, an kira Isa Baban Shegiya, in Allah ya so ya yarda sai ya aje sabgogin da yake kuma ya kawo gudunmawa. Kuma wani bin ya tara a samu nasara ya anshi mutane ko shanu. Wani bin kuma idan aka samu akasin haka, suka canza labin da aka kwanta musu su kai mutane daba.
An yi haka a gabanka?
Ya faru da ni, an ɗauki ƙanin mahaifina.
Ba mu labari.
An ɗauki ƙanin mahaifina, an yi kidnapping ɗin shi, kuma na kira Isa Baban Shegiya na gaya mai, kuma ya kira yaran shi sun kwanta.
Kai ka kira shi kai tsaye?
Ƙwarai kuwa. Ya kira yaran shi kuma sun kwanta. To sakamakon kamar yadda baba ya maka bayani, labubbukan da suke bi sun kai guda biyu zuwa uku. Farko nan idan ka je Rigacikun, akwai labi na ɗaya wanda zai bulle da kai wani ƙauye da ake ce ma Kwara-kwara, daga nan zai fita da kai Malamai, zai shiga da kai daji. Akwai ƙauye, akwai labi da suke bi ta arewa da Tami, suke shiga dajin Rahama su wuce da mutum. Akwai labin da suke bi suna fita Sauran Giwa. Duk wanda yake yankin garin Maraba ya san wannan, kuma barayin nan ya san ta nan in suka fito suka koro shanu ko suka ɗibi mutane nan suke bi. To akasi idan aka kira shi yakan kwanta a rarrabu. Wani bin kuma idan ya kwanta ɗaya su canza labi su samu su fita da mutane. An zo an ɗauki ƙanin mahaifina. Ina ga wannan azumin da ya dawo na bana wanda muka fita, shekaran shi ɗaya da dawowa, an ɗauke shi gab da azumi. Aka kira waya kuma suka tara, amma an samu akasi lokacin ya riga hanyar da suka kwanta ba hanyar barayin suka bi ba. Aka yi kidnapping ɗin shi, muna waya da su, suka buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 4. Muka ce musu ba ma da shi. Suka kira mu suka ce ai an gaya musu.
Da Allah ku cire wannan abun A bashi abun na riƙe ya riƙe. Ana complain a kai, kawai a cire a yi amfani da wannan. Ina jin ka, ci gaba da bayani.
Yawwa, aka ce sai mun kai kuɗin fansa naira miliyan 4. Muka ce ba ma da shi. Sai suka ce ai an kira su a waya an gaya musu cewa ai dila ne na gwari, sakamakon yana yin sana'an tarugu, yana siyan solika, yakan ɗan tashi J5 ya tura kudu. In aka je aka saido aka dawo, a cire kuɗin mota a sallami masu gona, tunda yawanci duk masu wannan harkan ba kowanne yake da kuɗin shi ba. Wani kyawawan mu'amalan shi da masu gona zai sa ya ɗauki kaya, sai ya je ya saida ya dawo ya biya ka kuɗin kayanka, abinda Allah ya sa ya yassare mai ya samu ya amfani da shi. Kuma yana da mashin ɗin shi da yake hawa yana neman abinci. Nan dai muka yi ta roƙon alfarma, muka daidaita da su miliyan 1.5. Suka ce a ba da kuɗi a kai. Muka haɗa kuɗi, muka nemi wanda zai kai kuɗi. Akwai wani bawan Allah unguwan Tsala, ana ce mai Dila, sunan shi Isa. Muka yi magana da shi, ya ce sai an bashi 50,000. Nan dai muka yi ta roƙon alfarma, muka daidaita da shi 30,000. Muka bashi 30,000, muka bashi miliyan 1.5. Ya je ya kai, suka anshi kuɗi, suka zane shi, suka anshi wayar shi da takalman shi, suka koro shi. Still bayan an kwana biyu muka ci gaba da waya da ɓarawan. Yana kira na, na ce to oga, ni domin Allah na gaya maka ba ma da kuɗi, talakawa ne mu. Sannan kuma hasali ma wannan mashin da kuka ɗauki wannan bawan Allah da shi, neman abinci yake da ita, kuma yanzu ma buge-buge aka yi. Suka ce su babu ruwansa, an ce musu dila ne na gwari, yana da kuɗi, saboda haka yanzu sai an ƙaro miliyan 3. Muka ce ba mu da hanyanta. Ya kira ni a waya, aka haɗa ni da shi, kira ni a waya na kuka, ya ce sun harbe shi a ƙafa kuma suna mai barazanar za su kashe shi, dan kafan shi a lokacin ta kumbura tana tsutsa. Yana kuka ya ce dan Allah in taimake shi, ƙanin mahaifina ne. Ya ce mai to baba, ni yanzu gaskiya ban san ya za a yi ba. Ya ce ko gidan shi ne a ɗaga a saida. To gida ne irin na gargajiya, ginin ƙasa. Muka sa gidan shi a kasuwa, kuma da yake gidan yana ɗan cikin lungu, hanyar Gwauro kusa da makabarta. Muka sa gidan nan a kasuwa, da ƙyar muka sai da gidan nan miliyan 1,500,000. Da yake ɗaki uku ne a gidan, iya inda ya gina, sai ɗan ragowar fili da ke fuskan gidan. Aka saida shi miliyan 1,500,000. Muna ci gaba da waya da su, suka ce wallahi yanzu in dai na ga sun sako mahaifina, to sai na ba da miliyan 2. Na ce to masha Allahu, mu dai ba ma da miliyan 2, amma muna roƙon alfarma. Muka yi ta fama da su dai a haka, suka ce su fa ba su yadda ba sai an kai miliyan 2n nan. Na ce musu to shikenan. Muka dawo nan dai muka shiga rigan arziki, muna neman taimako, muka samu muka bubbuga, muka haɗa 500,000, muka haɗa kuɗi miliyan 2. Ni da kaina na zo Ranar wata Asabar na zo nan, na hau mota Rigacikun hanyar Sabon Birni. Suka ce a kai musu kuɗi Sabon Birni. Na je Sabon Birni na sauka, muka yi waya da su ina Sabon Birni, suka ce in miƙo kan gada akwai inda 'yan tifa suke fitowa, in je gurin. Na tafi gurin, suka ce min in duba gefen hannuna ta dama akwai inda titi yake, zan hango wani ƙauye. Na ce na ga ƙauye amma yanzu babu kowa, ginin ma da an kwara kwanukan. Suka ce in biyo hanya. Na je na wuce wannan ƙauyen, muna waya da su. Na je ƙauye na biyu, shi ma sun tashe shi, muna waya, sai ya ce min zai turo yaro ya ɗauke ni. Ina tafiya a hanya, ina tafiya a hanya, ya turo min yaro Boko Haram sabuwa bulu da eken shi sabuwa a leda. Yana hango ne ya ɗaga min gira, ya ɗaga min hannu, ni ne? Na ɗaga mai kai, na ce ni ne. Ya juya da mashin, na ɗauke shi, muka tafi Ɗan Hajiya. Muka wuce gate na farko, mutum biyu biyu ne gefe da gefe da bindigu, sun sa irin hulan na idan sa kawai kake gani. Muka wuce gate na biyu, muka samu mutum huɗu gefe da gefe, mutum biyu, su kuma fuskan su a buɗe. Muka je gate na uku, nan ma na samu mutum huɗu gefe da gefe, mutum biyu da fuska a rarrafe. Muka ƙara tafiya, muna yin gangaren wata 'yar fadama, gefenta akwai wani bishiyan kargo ƙato yana kwance, an shimfiɗa mai irin dadduma kafet ɗin nan. Wallahi Ɗan Hajiya, snipers wa'inda suke gefen shi mutum biyu, kowanne snipers ne a hannun shi. Ga wayoyi irin burin manoman nan sun kai guda huɗu a gaban shi. Ga oba oba wanda yake magana da yaran shi na daji, sai dai ya ɗaga waya kaji ya ce a kawo miliyan 20, 25, sai dai ya kashe na mutane da ya ɗiba. Ya ce kai ne? Na ce mai ni ne. Yaron baba ka zo? Na ce eh. Ka taho da kuɗi? Na ce na zo da kuɗi. Suna ina? Na ciro mai miliyan 2 nan na aje. Ya ce sun kai? Na ce a ƙirga. Ya sa yaran shi suka duka suka ƙirga kuɗi, sun kai, sun kai. Ya ce to yawan Allah da babana zai kwana gida. Ya ce to yanzu in tashi in koma wannan ƙauyen na biyu in jira za a kawo min babana don yana nesa. Sakamakon a lokacin da muke waya da shi, bayan an kai wannan kuɗin na farko sun riƙe sun buge mutumin da ya ƙara neman a kai wasu kuɗi. Na ce to ni ban san wa zai kai ba. Ya ce wallahi ya ma alƙawari, wancan ma sharri ne na yaran shi, amma in dai aka kawo ba abin da zai faru, kuma zai saki babanmu in dai na kawo abin da yake so. Muka yi alƙawari da shi a lokacin, ya ce mashin ɗin ma zai bani. Da muka gama wannan magana, ya ce mai to alƙawarin mashin oga? Ya ce gaskiya ba zai ɓoye min ba, mashin ma ya ba da ta tana kudu, ana ya ba wani yaro yana neman abinci, mashin in yi haƙuri, amma dai babana garanti in koma wannan ƙauyen na biyu zai sa a ɗauko shi, zai dawo da shi. Na dawo na zauna a ƙauyen nan, aka kira daga ƙauyen, in aka kira sallah daga Sabon Birni kana ji sama sama. Aka kira magariba ina zaune ba su zo ba, aka kira isha ina zaune ba su zo ba. Sai na tashi na koma akwai wata bishiyar mangwaro na hau sama ina zaune, sai wajen misalin ƙarfe 9:30 sai gashi sun taho, ina hango wata fitila haka na mashin can can. Yana zuwa sai ya birki inda ya aje ni, sai yana cewa kana ina, kana ina? Sai na sauko a bishiyan, sai na biyo ta bayan shi, sai na ce mai gani. Ya firgigi haka har yana taɓa bindiga. Kai da na ce ma ka tsaya, ina ka je? Daga ina kake? Na ce mai ana ɗan zagaya na yi fitsari ne, ai na hango towon ku dama. To ai ba a haka. Ya ce wannan shine babanka? Na ce mai eh shine. Yana kallo na ya fara kuka lokacin, har a lokacin kafan shi tsutsa take fitarwa, kafan shi ta dama. Ya ce mai ya haƙuri, jarabawa ne, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Ya ce zai sauke min shi, tsakanin gurin da titi akwai tazara. Na ce mai dan Allah ina roƙon alfarma kai min, ka ga yanayin halin kafan da yake ciki, ka taimaka ka rage mana hanya, ko da ba za ka fidda mu bakin hanya ba. Ya kallon ya ce min ba matsala. Na ce wace matsala? Babu in Allah yadda. Ya ce to shikenan. Babana ya matsa bayan shi, na hau baya, ya fito da mu junction din inda yan tifan nan suke fitowa. Ya fito da mu junction din yan tifa, ya sauke mu, muka lallabo, ba mu muka shigo fadar Sabon Birni ba na sarki. 11 da kwata muka ƙaraso fadar sarki na Sabon Birni. Aka ba mu masauki, muka yi bayani, aka yi mana Allah ya kyauta. Nan dai ana ta fira, lokacin bacci yayi suka tashi, kowa ya tafi gida. Suka ce mu kwanta a fada mu jira gari ya waye sannan mu tafi. To bayan nan gari ya waye, na ɗauko ƙanin babana muka dawo gida, aka kai shi kemis, aka mai treatment ɗin ƙafa, wanki da allurori da magunguna dai. A haka yana ta ɗan dai treatment ɗin jikin shi, yana zaune a gida da taimakon Allah dai da taimakon ƴan uwa da abokan arziki. Ɗan gidan da yake da shi an saida. A haka aka dai Allah ya ba shi lafiya, kafa ta warke. Kuma a garin Maraba, Ɗan Hajiya, babana ba ɓoye ba ne, duk wanda ka ce Ibrahim na Ladi ya san shi, kuma yana da wannan tarihin kidnapping ɗin da aka yi mishi da kuma halin da muka shiga a lokacin da yake hannunsu. Wannan azumin da ya wuce na bana, shekara ɗaya kenan cif cif da ɗaukan shi, an ɗauke shi gab da azumi. Kuma Isa Baban Shegiya ya ba da gudunmawa a lokacin 100%. Kawai dai Allah ya yi alkawarin sai ya sha wannan wahalar ne, sai ya je daji, dan an kira shi kuma ya fito ya kwanta, sai dai an samu akasi, inda ya tara daban, inda kuma barayin ai suka bi da shi daban. Shine, amma gaskiya domin Allah.
Lokacin da aka zo ɗaukan mahaifinka, an kira shi, amma inda ya zo shi ya tara daban, inda su kuma suka bi daban.
Na'am. Ai labukan guda uku ne.
Kuma ko zuwa aka yi aka bincike, insha Na'am.
Kawai dai tambaya ne. Inda shi Isa Baban Shegiya
suka kwanta da mutanensu daban, inda su ko barayin suka bi da shi daban.
Suka bi daban.
Eh, ba a haɗu ba a wannan lokacin.
Gudunmuwar da ya ba da da wannan bayanan shine kawai an kira shi kuma ya
ya ba da gudunmuwa Ya zo kuma ya ba da gudunmuwan shi, sa'a ne dai ba a yi samu ba na haɗuwansu.
Miƙa mishi abin magana.
Insha Allah.
Sunanka?
Assalamu alaikum.
Haka za ka riƙe. Wa alaikum salam.
Sunana Ya'u Abdulkarim, anguwan Maharba, Kafin Gwari. Wanda aka san shi.
Ina zuwa. Ya'u.
Na'am.
Haifaffen Maraban Jos ne kai ko zuwa kai?
A'a, anguwan Maharba ne, muna ɗan ƙasa da Maraba ne kaɗan.
Ku ɗan riƙe mai abu. Ka ce?
Ya'u Abdulkarim, anguwan Maharba.
Kai ɗin sunanka kenan?
Eh, wanda aka san shi.
Ya'u Abdulkarim.
Anguwan Maharba.
Shine na tambaye ka, kai haifaffen Maraban Jos ne ko zuwa kai?
A'a, ni anguwanmu ɗan ƙauyen Maraba ne. A nan nake zaune har yanzu, nan kuma aka haife ni.
Bayanan da ka zo da shi kake so ka yi.
Eh.
Yana da nasaba da maganar da muke tattaunawa ta Isa Baban Shegiya?
Eh, ina da shi sosai.
Muna jin ka.
Yawwa. A ƙauyen anguwan Maharba ni aka fara kamawa ɓarayi. Suka tare ni a hanya, mun fito Maraba za mu je gida misalin ƙarfe 9:30. Suka tare mu a hanya suka kama mu, mu biyu. To, lokacin da gudu mu da mun yadda mashikanmu ne.
Ku biyu da kai da wa?
Mu da ni da Sani.
Waye Sani?
Abokina ne.
Ci gaba.
Ina goye da shi akan mashin. To lokacin da suka tara mu muna tunanin ɓarayin mashin ne. To don har na kashe mashin ɗina ma, na cire kiɗin na sa a aljihu. Kawai daga nan sai mu ga bindigu ne. To daga nan sai muka yadda mashin, muka yi na yadda mashin. Muka ruga da gudu. Suna biye da mu, suna biye da mu, suka kama mu. To da suka kama mu suka tafi da mu. To dama amma mu uku ne, shi ɗayan ya gudu, Allah bai ba da sa'an ya kamu ba. To da ya gudu, to shi ya kira waya gida ya faɗi cewa lalle an tare mu a hanya amma an kama mu, shi bai gan mu ba. Ni a lokacin ma ba mai tunanin kidnappers ba ne. To yan garinmu nan suka biyo hanya suka zo, ga mashin amma ba kowa. Suka kira waya na, sai Bafulatani ya ɗauki wayan. Suka ce ina mai wayan? Sai ya ce ga su a hannunmu. To daga nan shi kenan. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, ƙarfe 9 abin ya faru. Ƙarfe 10, 11, 12. Can daidai 12 mun kai hanyar Rahama, za a tsallaka da mu. Tunda nan duka na san wuraren. Za a tsallaka da mu. Ashe a lokacin an kira Oga Isa an gaya mashi. Daga anguwanmu ne aka kira shi. Aka gaya mai lalle an yi kidnappers ɗinmu. To shi kuma sai ya haɗa, ya kira jama'an shi suka je suka tara a hanya. To lallai an haɗu da su, amma cikin ikon Allah an yi wuta iya wuta, amma Allah bai ba da sa'a ba, an wuce da mu. Muka tafi daji. Da su Oga Isa sun haɗu da mu da ɓarayin suna tafe da mu. An yi harbe-harbe iya yi. To amma Allah ya taimaka sun wuce da mu. A lokacin ba a ƙwace mu ba. Muka tafi daji, a lokacin nan kwanan 5 ne rak. Amma da ni aka shirya kuɗin da za a ba su. Da aka shirya da ni, na kira ƙanina a waya, na ce ga babanmu ga abin da muka shirya da su. Nawa muka shirya da su? Na ce mun shirya da su miliyan 3.5. Haka muka yi da su? Ya ce eh.
Su wayanda suka ɗauke ku su suke baka waya ka kira 'yan uwanka?
Eh.
Ka gaya musu?
Da ni da su muka shirya abin da za a ba su. Sun ce ba ruwansu da can wani gida. Da muka shirya da su ne suka bani waya, na kira gida, kira ƙanina, na mishi bayani akan abin da muka yi. Ya ce to bari je gaya babanmu. Ya gaya babanmu, babanmu ya ce to ai shikenan. Suka je da shi da baban abokina, aka san yadda aka yi, aka haɗa kuɗi, kwanan mu 5 muka dawo.
To bayan mun dawo, har yau suka sake zuwa anguwanmu, suka zo suka ɗauki matan yayana. Mun bi su. Ni na kira Oga Isa da kaina, na kira shi, nake gaya mishi lalle ɓarayin nan sun ɗauki matan Malam Usman, amma ga mu nan muna biye da su a baya, mun biyo hanyar wuri kaza, kuma ta wuri kaza za a fita. Ya ce to suna wurin. To a lokacin nan Eh, suna wurin, suna can suna kwance suna jiran su.
Ya ce ma suna wurin?
Ina dai biye da su, muna biye da su, mun biyu ne da ni da wani abokina.
Kamar ƙarfe nawa ka kira shi?
Lokacin? Zai kasance 1 saura.
Na dare?
Eh.
Kuma da ka kira shi ma kawai ya ce maka ma suna wurin?
A ina kiran shi ya ce min bari su fita. Kuma cikin ikon Allah ina biye da su a baya, muna tafi, ai muna ta waya ne. Ni ina in zan yi wayan sai in ɗan samu duhu in maƙe, saboda ba zan yi su ga hasken wayana ba. To a haka nan a cikin ikon Allah ashe wani ya ga hasken wayana. Sai da muka je wajen wani suri, sai wasu suka ɓuya a baya. Da suka ɓuya, daidai mun zo santan da ni da abokin nawa, daga nan suka tashi mana da wuta. Bindigar nan ta same ni a nan, ta karya min hannu.
Bullet?
Eh, abokina ya gudu. Daga nan ni ma ban ce mishi an harbe ni, ban yi ihu ba, sai dai na ce mishi kawai an harbe ni. Ya ce haba, na ce mishi Allah. Ya duba jikina kawai ya ga jini ne kawai, yana ya jiƙo min gaba ɗaya yana zuba haka. Daga nan fa ya riƙo min hannu muka yo baya. To da muka yo baya sai ya kira waya ya ce an harbe ni, an harbi Ya'u. An harbe shi? Ya ce eh. Ya mutu? Aka ya ce a'a, gashi a hannu aka same shi, gashi ina riƙe da shi, gashi ma ya kasa tafiya ya faɗi. Ina lokacin gaba ɗaya jikina ya jiƙe da zufa, ba zan iya tafiya nan da nan ba. Aka zo da mashika aka ɗauke ni, aka wuto da ni asibiti. Su kuma ɓarayi suka tafi. To can suka je suka haɗu da su. To a can wani gari ana ce mashi Maruzuwa, a can Allah ya ba da sa'a suka ƙwaci matan.
Su wa suka ƙwaci matan?
Oga Isa da shi da jama'an shi sun ƙwaci matan a rana. Bayan na zo ana ta fama asibiti a gida a boki, sai da aka je da ni asibitin Kano. Can aka yi man aikin hannu a ƙashi, aikin asibitin ƙashi aka yi man aikin hannu miliyan 1.5. To bayan na dawo, ɓarayin nan suka sake dawowa suka zo man gida. Da suka zo man gida suka same ni a cikin gida. Ranar dama muna zaune da matana guda uku. Sai matana babban ta ce, "Ango." Na ce na'am. Ni ina tsoron wa'innan mutane. Sai na ce mata, "Ki yi haƙuri, ki daina min irin wannan magana. Wallahi gashi yau bacci nake ji," tunda ba ma bacci kullum, Allah ke da kullum. In ma za ka yi bacci daga 9 zuwa 10 ne ka gama. Daga nan kawai in ka fito to sai ƙarfe 3 za ka koma ɗaki, ƙarfe 3 zuwa 4 za ka koma ɗaki. Kullum shekara na 3 ban taɓa bacci a ɗaki daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 5 ba, wallahi ban taɓa ba. Amma a wannan ranar na ji bacci nake ji yanda ka san na kwana 2 ban yi bacci ba. Kawai Allah ya saka min ciwon baccin. Sai muna zaune da matana take gaya min wannan magana. Sai na ce mata ta yi haƙuri ta daina gaya min wannan magana, zan je in kwanta. Duk wanda ta ji tana jin bacci ta je ta kwanta, in kuma kun ga ƙarfe 10 yayi ku tashi ni, tunda ɗaki na daban. Sai na shiga na kwanta. Da suka tashi firansu, kowa ta shiga ɗaki ta kwanta. To bayan ta kwanta, akwai yarinya na tana zuwa tana tallan awara, amma ba ta kwana a gidana, sai can gidan mamana. To ni a lokacin ina tunanin ma ita ne ta dawo. Sai na ji motsin ɓalla ƙofa. Ban san lokacin ma da ta dawo ba. Ni ɓalla ƙofan da na ji, yarinya a shekarar ne ma za ta yi aure, shekarar ta 14. A shekarar ma an ije bikinta, ya rage saura bai wuce wata 2, bai ma haɗa wata 2 ba za a yi bikin. Da ta dawo ta ije kayan aurenta kawai sai ta kwanta a ɗakin uwanta. Ban ni ba ma san ta zo gidan ba. To lokacin da na ji ɓalla ƙofa, ina tunanin yarinyar ne ta dawo, sai ta turo ƙofa. Sai na tashi na zauna, sai na ce, "Waye wannan?" Sai na ji shiru. Na sake cewa, "Waye wannan?" Sai na ji shiru. A'a, to tunda muna fatarin kuma gashi ana zafi ne irin wannan lokacin.
Riga na tana ƙasa wanda nake sawa, wanda in za mu fita patrol zan ɗauke ta in sa.
Da kai da suwa kuke fita patrol?
Mu jama'an garinmu duka, duk layin da ka biyo za ka zo ka tadda group kamar mutum 10, mutum bakwai. To lokacin da na ce waye wannan, na ji shiru. Na sake waye wannan, duk ba a yi magana ba. Sai na ɗauki riga na sai na sa. Sai na ɗauki yar bindigan tokana sai na riƙe. Sai na kama ƙofa na, dama ƙofa na na buɗe ne. Sai na kama shi da hannun hagu da dama. Sai na leƙa. Leƙa wanda zan yi, kafin in leƙa kawai sai na ga kawai an turo bindiga ɗaki na. Kawai ni na leƙa, bindiga ta wuce haka. Kawai daga nan na saki bindiga na, sai na riƙe nasu. Daga nan muka kama kici-kici da su. Suna so sai sun shigo cikin ɗaki na. Ni kuma ina riƙe da bindiga da hannu ɗaya, ina riƙe kuma da ƙofa na da hannu ɗaya. To cikin ikon Allah, Allah ya bani sa'a, na ingije shi da bindiga. Ya waje, ni ma na tura ƙofa. To ban sa sakata ba, sai suka taru mu ƙofa. Suna turuwa, ina turawa, suna turuwa, ina turawa. Har Allah ya bani sa'a na sa sakata. Ina sa sakata, sai na ɗauki bindiga na, sai na kawai na harbi ƙofar nawa. Ashe lokacin da na harba, kafin in harba sun fita sun koma gefen ƙofa. Daga nan kawai sai suka buɗe ƙofar na ɗakin na wuta da ƙofa. Na samu gefe na maƙi. Sai da suka harbi ya kai 10 ina cikin ɗakin. Suka yi magana, suka yi magana, ni shiru. Daga nan sai na ciro waya, sai na kira mutum uku. Na ce musu ɓarayi a gidana.
Da wa da wa ka kira?
Na kira yayana Babale, na kira yayana Gambo, na kira wani Alhaji Badamasi wanda shi ma an zo gidan nashi. Suka ce a yanzu haka? Na ce musu ƙwarai kuwa, nan muka ji harbi. Na ce eh, a gidana ne wallahi. To daga nan ba wani wanda ya iya yin wani abu. Mata na dai kowanne tana ɗakinta, ba a je kansu ba tukuna, tunda ta kaina suke so su fara. Daga nan sai aka kama saran bangon, ana so a ɓalla ƙofa domin a shigo cikin ɗakin nawa. Sai na buɗe ƙofa na ta waje. Ina buɗewa sai na ga mutum huɗu, biyu a wannan gefen, biyu a wannan gefen. Suka ce waye wannan? Sai na ce musu ni ne. Sai na koma ɗakin. Tunaninsu ‘yan uwansu ne suka shigo cikin ɗakin. To koma wanda na yi, sai na tsaya ina ta shawarwari. In na tsaya a gidan nan suka shigo ɗakin nan akwai matsala.
Kuma ƙofar da ka ce an harba?
Eh, shi bai buɗe ba. An dai huhuda shi ko ina. Daga nan kawai shine kawai ta wajen nan kawai sai na ƙara buɗewa. Ina buɗewa kawai na fita da gudu. Da na fita da gudu sai da suka yi min harbi uku. Cikin ikon Allah ko ɗaya ba ta taɓe ni ba. Na faɗa gari, na je na samu jama'a cinkis, amma babu wani abin da za a iya yi. Daga nan na ɗaga waya na kira Isa, na ce Isa, ce na'am, ɓarayi a gidana. Ya ce dama sun ji harbe harbe a nan ne? Na ce musu wallahi a gidana ne. To amma ina ina? Na ce ni na fita, mata na ne da suna can, tunani na ma sun fita da su. Ya ce to in bincika in gani. Daga nan na sake dawowa gidan. Da na dawo sai na da kawai 'yan yara na ƙanana ne kamar haka, sun riga sun fita da matan nawa. Iya uwaye guda biyu, kowanne da goyonta, ƙananan goyo a bayanta, ita kuma sai ɗayan budurwan kawai an wuce da su. Na kira shi na ce mishi lallai an wuce da su. Oga Isa ce to bari mu fita. Ya ce na biyo sai na ce mishi oga ba zan iya bin su ba. Kaga Na?
Kun haɗu da shi a daren? Kun haɗu da shi a daren?
Eh, a'a, ni a gida, ni ina gida, ban samu bin su bayan su ba. Ina gida amma muna waya da shi. Na ce mishi lallai ta ɓarayi kaza, ɓarayin wancan labin, ta nan suka biyo. Ya ce to shikenan. Sun je tabbas Oga Isa sun kwanta tun daga wannan lokacin har ƙarfe 9 na safe. Allah bai haɗa su da ɓarayin nan ba a wannan lokacin. Sai suka canza hanya. Matana sun je daji. Sai da na kai miliyan 6.5 a wannan lokacin. Bayan yanzu shekara 3 kenan, sai da suka yi wata 2 da kwana 3 a dauji. Azumin shekara a can suka yi azumi.
Sai da ka biya kuɗin fansa aka dawo.
Miliyan 6.5. To bayan sun dawo, Ba na iya bacci. Wallahi tallahi, ni da rana ma in na shiga ɗaki ina bacci. A wannan lokacin an ɗauke ni, an shigo gida an tare ni. To da rana ma ina ɗaki sai in ga kaman za a zo a kama ni ne. An ce in tashi a garin, na ce to na tashi ina zan je?
Yanzu bayan duk wa'innan zuwa da dawowa da aka yi da duk wa'innan bayanan da kai, duka dai kiraye-kirayen da kai ma Isa Baban Shegiya, ya nuna ya fito ya ba da gudunmuwa, amma ba su haɗu da mutanen ba.
Na. Eh, a wannan na mata na ba a haɗu ba.
Yauwa, ba a haɗu ba. Sai wanda kai aka taɓo da a tafi da ku, suka zo suka yi ƙoƙari har aka ba ta kashi, ba su yi nasarar karɓan ku ba, aka wuce da Cewa kuma?
An tafi da mu. Aka wuce da mu. Sai kuma ai ban gama ba.
To.
Sai kuma a lokacin nan ina gida, sai wani yaro ya kira ni. Ya ce, "Ango." Na ce, "Na'am." "Barayi a gidan Sa'idu da Gambo." Na ce, "Yanzu haka?" Ya ce mai eh. Na taso na zo ƙofar gidana, na tsaya shiru, ban ji motsin kowa ba.
Maƙotanka ne Kabiru da Gambo?
Eh, yayi na ne ma dukansu, kuma ɗaya ma na aure da ƙanuwa na, uwa ɗaya uba ɗaya.
To, ci gaba.
Sai na fito, da na fito ba su dai harbi ba, amma su na kusa da su sun ji motsin. Da na fito na tsaya shiru, ban ji motsi ba. Daga nan sai na harbi ɓarayin. Da na harbi ɓarayin, daga nan su ma suka mai da martani. Sai na samu waje na maƙe. Sai na ɗaga waya na kira Oga Isa, na ce, "Oga Isa." Ya ce, "Na'am." "Barayi a unguwarmu." Ya ce, "Yanzu haka?" Na ce mashi, "Eh." "Sun fita?" Na ce, "Ba su fita ba." Ya ce, "To ga su nan za su zo." Na ce mashi, "A'a oga, kar ku zo, kafin ku zo za su iya fita, amma ka saurare ni, in ma sun ɗauka sun fita to zan kira ka." Yin wannan harbin da na yi, sai suka yi maza maza suka ce a fita, jama'a an tashi. To daga nan muka zo muka duba, sai muka ga ai sun ɗauki mutum 13. To Oga Isa sai ya waya da mutanen shi, suka je suka haɗu. Da suka haɗu, suka je suka kwanta a labi. Ƙarfe 6, ƙarfe 5:30, daga anguwanmu muna jin wuta can a jakan ɗin Rahama, ainihin babban labin.
Da wa ake musayan wuta?
Da shi Oga Isa da ɓarayi.
Sun je sun tare su?
Sun je sun tare su a cikin gonar wata masara a
Labari aka baka ko shi ya zo ya gaya maka su ne suke musayar wuta da su?
Eh, ina gida muna ji suna harbe harben. Ƙarshe aka kira, suka kira, ya kira ni a waya ya ce mu zo ga jama'an sun ansa.
Ƙarfe nawa ya kira ka?
Mun fito sallar asuba.
Kun je?
Mun je.
An ba ku jama'ar?
Mun ba mu jama'a, daga cikin ma ɓarayi ma sun kashe guda biyu.
Mutum nawa aka ba ku?
Duka gabaki ɗaya, har da wanda aka kashe, duka 13, da yaran Sa'idu da yaran yana Gambo.
To. Me yasa kake ce mishi Oga Isa?
Kawai ni ƙoƙarin da yake yi ne kawai na ga cewa ni abin da ya kamata in riƙa ce mai kenan, ba zan iya kiran shi Isa kai tsaye ba.
Yallaɓai, sunanka?
Suna Abdurrahim.
Na'am?
Suna Abdurrahim.
Sani Abdurrahim.
Sunana Abdurrahim.
Abdurrahim.
Abdurrahim Lawal, eh.
Da kai haifaffen Maraban Jos ne ko zuwa ka?
Mazaunin Maraban Jos ne, amma mazaunin Kangimi ne. Amma gudun hijira sa na taso da Kangimi na Maraban Jos.
Shekaran ka nawa?
A Kangimi?
Eh.
Shekara 25 nake.
A Maraban Jos fa?
A Kangimi.
Eh.
Yanzu ina cikin ta uku ne a Maraban Jos a zaune.
Cikin shekara ta uku.
Ta uku nake cikin yanzu a Maraba.
Bayanan da kake so ka mana ya shafi wani abu da yake dangane da maganar Isa Baban Shegiya da muke a Muna sauraron ka.
Ya shafi Isa. Saboda abin da na ce ya shafi Isa, akwai gudunmuwa da ya ba mu guda kusan biyu, sun fi biyu, amma an taƙaita guda biyu saboda bayanan mutane da yawa. Na farko, an ɗaukar mana mama da ƙan da 'ya'yanta guda uku, ita ce ta huɗu. Sai na kira Isa, ya ce masa, Isa, ya ce an zo an shiga Kangimi ai mana kidnapping. Ya ce mutum na ce mutum uku da 'ya'yanta, ita da 'ya'yanta su huɗu kenan. Amma sun yadda maman ba ta iya tafiya, sun tafi da mata guda biyu sai namiji ɗaya. Sai ya ce ina suka yi? Sai na ce sun yi arewa. Sai ya ce to kan mu bi su a baya. Ya ce mai to shikenan. Na tabbatar. Ya ce to bari ya confirm, ya kira abokan aikin shi su tara. Ya ce to can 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 sai yaran garinmu suka ce kai, su ba su iya haƙura ba. Sai.
Aka bi baya, ana bi, ana bi, ana bi, ana bi. Akwai wata gada, idan da damuna ne, watan 8, to ruwa ya riga kawo kogi, dole sai wani ana cin wurin gada katako. Sai ce mutanen nan lalle da ba su biyo ko ina ba sai gada katakon nan, bari su tara wajajen tara labin da in sun hau ruwa su hau express tsallaka da su. Na ce to shikenan. Muna waya da shi, muna da shi, sai ce to in daina kiran shi, in jira abin da Allah zai. Na ce to shikenan. To wanda suka kwanta su Isa ba nan suka bi da yaran ba, sai suka bi da su ta wani gari ana ce mishi can wajen Jaji.
Su Isa inda suka
Eh, sun kwanta a nan wajen Fandisho inda ake haura ba su kuma barayi sai aka samu da bashi suka bi da su can wajen wani gari ana ce mishi wajen Unguwar Liman, sai suka wara da su.
Su kuma sai aka bi da su ta wata hanya.
To a ciki sun kashe mana yara guda biyu su barayin. Sai na kira na ce Isa, sun harba mana mutane, sun an hana harbe harbe. Sai ce ba su ba ne. Sai ce to lalle ba mamaki ila sun harbi yaran mu. To lalle ko abin da ya faru kenan. To cikin an bi an bi, sai suke bi suka kira suka ce an kashe mana mutum biyu. Sai muka ce to su dawo. Da suka dawo, sai da gari ya waye aka zo aka ɗauko gawakin guda biyun nan. Muka kira DPO Maraba, sai ya ce to mai bidiyo a tura masa. Sai wani aboki na sai bidiyo sai ya tura masa. Aka da aka rufe su. Su kuma wannan sun shafa wajen wata, sun kai wata 2 sai da aka kai kuɗi sannan aka sako su. Na farko kenan. Sai na biyu kuma aka sake zuwa aka ɗauke wasu a nan Gobira su bakwai. Shi ma sai na kira shi, Isa, an sake da amana kidnapping. Ya ce ina? Na ce a nan Gobira. Sai ya ce mutum nawa? Na ce bari mu tabbatar. Sai mu kira 'yan wurin, suka ce mutum bakwai, akwai mata, akwai baƙi 'yan cirani sun zo ƙofar gidan suka kwanta. Da aka taka da aka tafi da su da matar shi yayan matan mai gidan ɗaya. To ikon Allah ya sa da taimakon Isa suka je suka kwanta. Sai ya ce in saurara nan da mintoci, in dai sun biyo ne sai an haɗu. Wallahi ba a kai ƙarfe 2 ba sai muka dinga jin wuta kawai sun faɗa musu. A nan suka sake su suka ruga ɓarayin. Dan akwai inda aka bi ma da safe aka dinga ganin jini a gonan doya, amma dai ba a samu wanda aka harba ɗin ba.
Jinin yake.
Amma a cikin wanda suka ɗauka mana an harbi wata mata a cinya. To wajen ƙarfe 2 dare muka je asibitin Birnin Yero, muka je aka kula da matan, aka mata treatment ɗin rauninta, aka ɗauko ta aka kawo ta gida, sai ci gaba da karɓar magani har ta warke. To shi yasa irin gudunmuwan da Isa mu ya ba mu kenan, ya kuma ke taimaka ma al'umma. Don gaskiya kamar da mutane in ba dan Isa ba da irin wani abubuwan, gaskiya magana da wasu ƙauyukan sun tashi. Sai sanadiyar haka yasa ni na bar Kangimi, yanzu haka nan Maraba.
Allah. Mun gode da bayananka, za ku iya zuwa ku je ku zauna.